Kasance aliman, masani ne, bi khalqi, da halittunsa, wa bima dabbarahu lahum, da duk abin da ya tsara musu, hakiman, kuma gwani cikin dukkan abin da yake aikata.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man lam yastati minkum dawlan, duk wanda bai da iko daga cikinku, ai ginan ma'ana wadata, an yanke almusanat, ya auri mata 'ya'ya ba ku yangi ba, ya zama na bai da iko sai dai ya auri ku yanga. Almuhsanatil mu'minat, ya auri ya mu'mina wanda ba baiwa ba, fa mimma malakat aymanukum, to an yadda ku aura daga abin da daman ku suka mallaka. In baka da iko ka auri ya, to sai ka je ka nemi baiwa, saboda baiwa ba ta tsada, kuma akwai matsala wajen auren baiwa ɗin, ka zama kaman bunsurun aro ne kawai. Duk 'ya'yan da za ka haifa da ita na wancan mai gidan nata ne, kai kam aikinka kawai sai dai ka yi amfani da ita, ka yi hulɗa da ita hulɗan aure, amma duk 'ya'yan da za ta haifa to na wancan ubangidan nata ne, kuma matarka ce. Kaga ai in dai ba matsala ba, gara mutum ya haƙura da irin wannan aure ɗin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa man lam yastati minkum dawlan an yanki al muhsanati al mu'minat fa mimma malakat aymanukum. To sai aura daga wannan min fatayatikum al mu'minat, daga ainihin 'yan matan ku mu'minai, su kuyangen kenan. Wallahu alam bi imanikum, Allah shine masanin imaninku. Faktahu bi zahirihi, saboda ku wadatu da abin da ya bayyana. Wakilu sara'ira ilai, ku wakilta ainihin abin da ke ɓoye kuma gare shi Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Fa innahu al'alimu bi tafdiliha wa rubba amatin tafdulu al-hurra. Domin shi Allah shi ya san zukata, shi ya san abin da yake ɓoye. A nan yake cewa da yawa ma sai a ga kuyangar ta fi ma 'yar muhimmanci da mutunci. Sai mutum ya yi haƙuri ya aure ta ɗin kafin Allah ya bashi wadata yadda zai auri ya daidansa. Ba'dukum min ba, sashin ku ‘yan uwa ne ga sashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana da ku da su kuyangin duka ɗaya ne a wajen addini, babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai dai wanda ya fi shi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma in dai haka to kowa da kowa daidai yake da kowa. Fankihuhunna, ku aure su, bi izni alihin, da izinin mutanensu, su ne shugabannin nasu kenan. Wa atuhunna, sannan ku ba su ujurahunna, sadaƙoƙinsu, jam'in sadaki. Min ghairi matalin, ba tare da saiɓi ba, Wa naksin ko kuma tawaya. Mutum in yana da hali ya ba da sadaki sai ya ƙi bayarwa, to wannan zalunci ne. Amma wanda ya karɓi bashi ne ya samu dama ya biya bashin amma sai ya ƙi biya, to shi ma azzalumi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsalul ghani zulm, haka manzon Allah ya faɗi a wani hadisi. Saboda haka su ma mata akwai wanda ake ɗaura aurensu a kan bashi, to lallai mutum ya tabbatar ran da ya samu ya gaggauta ba da wannan bashi na sadaki ne. Na taɓa samun kes, wani ya auri matarsa a kan sadaki, tun lokacin sadaki ma ₦5 ne, tun wajen 60s can, tarihi ne da ɗaɗɗe. Lokacin rubu dinar bai fi ₦5 ba. Shi aka ɗaura auren akan bashi, ya gama rayuwa da matan nan har suka gama hayayyafansu, har ya mutu bai biya wannan bashin ba, bai biya sadaki. Kuma matar ba ta ce komai ba. Wasu 'ya'yansa har sun gama digiri ma, sun kama aiki, sun zama manyan mutane. To bayan ya rasu ne uwar take gaya 'ya'yan cewa gafa abin da yake faru. Shi ne babban ɗan ya zo yake samu na yake gaya min gafa abin da ya faru, gashi gashi. Na ce to maza sai ka biya wa mahaifinka wannan sadaki. Nawa ne valun rubu dinar yanzu aka samu a lokacin? Kusan 15,000 ne da wani abu. Na ce to 15,000 za ka bayar, ba ₦5 na wancan lokaci ɗin ba. To irin wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske, babu wanda yake riƙe da rayuwarsa, komai yana iya faru. Saboda haka idan mutum ya karɓi bashi, to ya gaggauta biya da ya samu, kar ya ce sai kaza sai kaza. Balle ma kuma wasu sukan karɓi bashin ma asali ma ba don za su biya ba. Duk wanda ya haka to hukuncin ɓarawo ake masa a lahira, Allah ya kiyaye. To haka nan Allah yake cewa idan mutum ya auri mace akan bashi, to lallai ya ba da wannan sadaki bisa gaggawa ba tare da ainihin saibi ba, kada ya ɓata lokaci. Bil ma'rufi, da kyautatawa, ai min gairi matsalin wana muhsanatin, suna masu kamewa su waɗannan matan da za ku aura ɗin, gaira musafihatin, ba masu yin zina ba, wala muttakizati afdan, hakanan kuma ba masu riƙan wanda suke zina da su a ɓoye ba. Akwai mata masu ha'intar mazansu, suna gidajen mazansu amma kuma suna alfasha da wasu mazan a wani wuri daban. To Allah ya ce in an san irin wannan, to kada mutum musulmi ya auri irinta, kuma ba mutumiyar kirki ba ce, kuma lallai idan ta mutu za ta haɗu da azaba mummuna, da ita da duk wanda yake irin wannan alfasha tare da ita. Allah subhanahu wataala ya ce fa iza uhsinna, to idan suka yi auren nan, fa in ataina bi fahisha, idan suka zo da alfasha, ita ce zina a nan ake nufi, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, su ku yangi rabin azaban da ake wa ‘ya'ya shi ake musu. Idan mace ya ta yi zina ko namiji ɗa ya yi zina bai taɓa aure ba, bulala 100 za a masa. Idan kuma sun taɓa aure, jefe su ake yi har su mutu. To idan mace kuyanga ta yi zina, ita kuma rabin ya mace ce, ya ba baiwa ba, saboda haka ita bulala 50 kenan za a mata, shine nisfu ma alal musanati min al'azab. Haka nan namiji ma bawa in yayi zina in bai taba aure ba, bulala 50 za a masa, ba 100 kamar yadda ɗa wanda ba bawa ba ake masa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya hukunta saboda su mutane ne wanda ba su da daraja. Ay fa yujladna 50 jalda, sai a musu bulala 50 fakat, wa yuqasu alaihinna al'abid. Haka nan bayi maza ma ana kiyasta su akan su waɗannan mata ɗin. Walam yaj'al al-ihsana shartan li wujubil hadd, kuma ba a sanya ihsanin su a nan sharaɗi na wajibcin haddi ba. Da yake bayi ne, dukiya ce ta wasu, da ya ce in ta yi zina bayan ta yi aure to jefe ta za a yi.
To in an jefe ta, an yi wa mai gidanta asara ne. Saboda haka Allah ya rangonta, ya ce ko da ta yi zina, duk da cewa ta yi aure, to ita bulala za a mata. Haka kuma bawa namiji shi ma da zai yi wannan zinan, to shi ma bulala za a masa, ba haddi za a yi ba, domin an masa haddi to mai shi ya rasa shi kenan, ya yi asararsa. Allah ya kiyaye. Dalika, wannan, liman khashiyal anata minkum, wannan izini da aka yi na a auri kuyangi ga wanda yake tsoron zina ne a cikinku. Mutum yana ya isa aure amma bai da iko ya auri ya, yana gudun kuma kada ya fada alfashan zina, to an yarda ya je ya auri kuyanga saboda ya biya bukatunsa na sha'awa. Maimakon ya je ya yi zina, to gara ya auri kuyanga ɗin, amma dai 'ya'yansa ba nasa ba ne. Duk 'yan da ta haifa to sai a kai wa mai gidanta, shikenan, kamar akuyarsa ce ta haifu a wani gida. Kaga ai ba ƙaramin walaƙanci ba ne wannan. Saboda haka in dai mutum yana da hali, to lalle ya ƙauracewa auren kuyanga, ya auri 'ya irinsa. Saboda haka bikilafi man la yakhafu, saɓani wanda baya tsoron zina, sai kam ba a yadda ya auri kuyanga ɗin ba. Wa kaza man istada qawla hurratin wa alayhi malik. Hakanan duk wanda yake da iko ya auri ya, amma sai ya ga wata kuyanga ya ce shi itan ce yake so, to nan ma ba a yadda ba, domin ba a yadda ka sarayar da zurriyarka ta tafi gidan bauta a yi ta bautar da 'ya'yanka ba. Imam Malik yana cikin malaman da suka haramta yin haka nan. In dai mutum yana da halin auren ya, to bai halatta ya aure baiwa ba. Ya yi haƙuri ya nemi ya irinsa ya aura, domin 'ya'yan da zai haifa su zama nasa, su ma 'ya'ya ne ba bayi ba. Wa an tasbiru, shine Allah ya ce a ƙarshen ayar, ku yi haƙuri an nikahil mamlukat, game da barin auren ku yangin nan, khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, li Allah ya sira alwaladu raqiqa, saboda kada 'ya'yan da za ku haifa su zama bayi, su yi ta bauta iya rayuwarsu. Wallahu, Allah, ghafurun, mai yawan gafara ne ga bayinsa, rahimun, mai yawan jin kai gare su, bitawsiyati fi dhalik, ta hanyar yalwata cikin wannan. Shari'a kullum ta musulunci bata taɓa rufe ƙofa ta kulle ta wurgar da kima, sai ta sama maka mafita. Saboda haka idan akwai matsala, to sai ka yi wannan maimakon ka shiga yin zina. Zina mummunan abu ne, kuma azabar ta ba ta misaltuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daren Isra'i da Mi'raj, an nuna masa inda ake azabtar da 'yan zina, mazinata maza da mata. Wani ɗaki ne aka yi shi yadda ka san ƙwai haka yake, kuma jujjuyawa yake yi, yana sama da ƙasa kuma yana juyawa, kuma cikin wuta. An ɗaɗɗaure su kuma ƙafansu a sama, kansu a ƙasa, an ɗaure ƙafansu kenan suna lilo, abin yana wainawa da su kuma cikin wuta suna ta iyo. Manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibril cewa su waye ne waɗannan? Ya ce waɗannan su ne mazinata, yadda ake azabtar da su kenan, mazansu da matansu. Allah ya kiyaye. Amma dubi yadda zina ta zama a zamaninmu, ta zama ma kaman ado. Allah ya kiyaye. Waje.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Yuridu Allah, Allah yana so ne, li yubayyana lakum, ya bayyana muku, shara'i addinikum, shari'un addininku, wa masaliha amrikum, da kuma maslahohin al'amuran, wa yahdiyakum, kuma ya shiryar da ku, sunan alladhina min qablikum, hanyoyin waɗanda suka gabace ku daga al'ummomi na annabawa, na wajen halatta halal da kuma haramta abubuwan da aka haramta musu. Fatattabi'uhum, sai ku bi su, in ji Allah. Wa yatuba alaikum, kuma Allah yana so ya karɓi tuban ku ne, ay yarja bikum an masiyati, ya maida ku, ya juyar da ku daga barin saba masa, allati kuntum alaiha, wanda kuke a kansa da kafin zuwan musulunci, ya maida ku zuwa ga biyayya gare shi. Wallahu, Allah, alimun bikum, masani ne da ku, Ya san kowa, ya san zaman kowa, ya san kowa me yake aikata. Hakimun, kuma gwani ne, fima dabbara lakum, cikin abin da ya tsara muku na addini da rayuwa gaba ɗaya.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah yuridu an yatuba alaikum, Allah yana so ya karɓi tubanku ne. Ay yuhibbu an tatubu, Allah yana so ku tuba, li yatuba alaikum, domin ya karɓi tuban naku. Wa karrara bi hazihi siga li yabni alai, Allah ya maimaita wannan sigar domin ya gina abin da ke biye a kansa. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, waɗanda suke bin sha'awa kuma suna so ne, sune Yahudu da Nasara da Majusawa, waɗanda suke auren 'yan uwansu mata wanda suka haɗa uba. Wa bintul akh, sukan aure kuma 'ya'yan 'yan uwansu mata, wacce take ce masa kawu sai ya aure ta, ko wacce take ce masa baffa ya aure ta nan ma. Su Majusawa kenan. Haka kuma Yahudawa su ma suna auren 'ya'yan ainihin 'yan uwansu, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana wannan. Innakum tuhilluna, har suke cewa innakum tuhilluna bintal khala, ai ku kuna halatta 'ya'yan yafendo. Yafendo ita ce ƙanuwar mahaifiya ko yatta. 'Ya'yanta halal ne a musulunci ka aure su. Wa banatul amma, da kuma wa bintul amma, da 'yar goggo, duka suke cewa musulmai ai kuna halatta 'ya'yan goggoninku da 'ya'yan ummominku. Ma annal khala wal amma alaikum haram, tare da cewa da goggonku da yafendonku din duka haramun ne akan ku. In kun haramta uwa, to don me kuka halatta 'yar? Saboda haka mu ma an halatta, an haramta 'yan uwanmu, to za mu auri 'ya'yansu. Wannan aƙida ce ta Yahud. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to kar mu biye musu mu musulmi. Yuriduna an tamilu mailan azima, suna so ne ku karkashe karkashewa mai girma, ay ta'dilu anil haq, ku gaucewa gaskiya, birtikabi ma hurrima alaikum, ta hanyar ku aikata abin da aka haramta muku. Fatakunu mislam, sai ku zama irinsu. Saboda haka Yahudu da Nasara da Majus, su ne maguzawa, duk suna iri waɗannan aurarraki wanda suke haramun ne. Wa amma fi zina, amma wajen masu zina kuma suna so ku yi zina saboda ku zama irinsu, domin a al'adan ɗan adam duk wanda aka jarrabe shi da wata ainihin musiba ko wani sabo, to zai so wani ma ya shiga wannan domin su halaka tare. Yana neman abokin mutuwa ne dama. To saboda haka in ji Allah, kar ku yadda da shawarwarinsu, ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shari'o'in addinin musulunci.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum, Allah yana so ne kullum ya sauwaƙa muku al'amura, ai ahkama shar'i, hukunce-hukuncen shari'an nan ta musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya sauwaƙa ta a kanku gaba ɗaya. Falam yusaqqil alaikum at-taklif, Allah bai nauyaya muku takalif ba. Dubi sallolin nan guda biyar dukkansu wanda muke yin su a rana da yini ko yini da kwana, muna da awa 24 ne. Duk sallolin nan guda biyar ba su fi awa ɗaya ba. Kowace ka ba ta minti 10 zuwa minti 12 ka gama da daga alwalanta zuwa sallar ka gama. Kenan kana da awa 23 duka wannan ba sallah kake yi ba, babu kuntata a wannan. Idan mun ɗauko azumi, muna da wata 12, wata ɗaya tak aka ce mu yi azumi, wata 11 duka muna ci muna sha muna yin duk abin da muka ga dama. Wannan shi ma babu kuntatawa a ciki. Idan muka ɗauko zakka, in zakkar kuɗi ce 1 bisa 40 ne, ka kasa 40 ka ba wa talakawa kashi ɗaya, kashi 39 naka ne, babu kuntatawa a cikin wannan.
In dabbobi ne, raƙuma biyar ka ba da tinkiya ɗaya, 10 ka ba da tumaki biyu, 15 ka ba da tumaki uku, 20 ka ba da tumaki huɗu. In sun kai 25 ka ba da raƙumi guda ɗaya. Duka wannan babu ƙuntatawa a shi. Idan shanu ne, sai sun kai 30 ka ba da guda ɗaya. Ita ma ba babba ba ce, shekarunta a ƙayyade yake, malamai sun bayyana. 29 naka ne. Tumaki da awaki 40 ne, nan ma ka ba da ɗaya, 39 naka ne. Babu ƙuntatawa a ciki. In dai mutum ko da ba Allah ne ya ce ka ba da guda ɗaya cikin 40 ba, ai ya kamata ka bayar ko saboda kyauta ma da kirki da ainihin taimakawa wasu. Haka in mun dawo hajji, sau ɗaya ne tak a rayuwa, komin kuɗinka in ka je hajji sau ɗaya to ba a wajabta maka kuma komawa ba. Sai in kana son alkhairi ka koma. Nan kuma akwai albishir mai girma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisin da yake cewa man hajja hijjatan fil islam faqad adda farda. Duk wanda ya hajji sau ɗaya a musulunci to ya sauke faralinsa. Wa man hajja thaniyatan faqad dayana rabba. Wanda kuma ya hajji na biyu to ya bawa ubangijin rance. Allah kuma in ka bashi rance ninka maka zai yi wajen biya. Wa man hajja salithatan harrama Allahu sha'rahu 'ala nar. Wanda kuma ya hajji na uku, Allah ya haramta gashin jikinsa akan wuta. Ma'ana Allah ya haramta jikinsa a wuta kenan. To in mutum yana da hali to ya yi hajji iyayen da zai iya, babu laifi, ƙarin alkhairi ne. Amma dai wanda yake na farilla guda ɗaya ne kawai a rayuwarka gaba ɗaya. Saboda haka Allah yake cewa nan yuridullahu an yukhaffifa ankum, Allah yana so ne ya sauwaƙa muku takalif, saɓanin yadda ya yi da Banu Isra'il. Su ba haka aka musu. Hukunce-hukuncen suna da nauyi, domin a Banu Isra'il ka yi ɗinkin ka sabon kaya sai najasa ta taɓa, to sai ka yanke wurin kaya sar. Kaga daga nan kayan ya tsufa kenan, ya fuje. Idan jikinka ya taba sai ka dirje wurin sai jini ya fito, shine wurin ya tsarkaka. Mu sai ka sa ruwa kawai ka wanke, irin jini ma za ka ga shatin wurin ma, amma kuma ya tsarkaka. Allah ya mana sauƙi ƙwarai da gaske cikin al'amuran gaba ɗaya. Yuridu bikum al-yus, Allah yana son ku da sauƙi, wala yuridu bikum al-us, baya son ku da tsanani. Wa khuliqal insanu da'ifa, domin an halicci dan adam mutum ne mai rauni, la yasbiru anin nisa'i wa shahawat, baya iya haƙuri game da mata da sha'awowi iri-iri na dukiya da sauransu. Shi yasa aka halatta masa in bai da hali ya auri kuyanga, amma in yana da hali to lalle ya nemi ya irin sai ya aura, domin ya rufa 'ya'yansa asiri, ya ainihin kare su daga bauta. Mun je.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
A wannan ayar Allah ya shiga bayanin abubuwan da aka haramta da suka shafi dukiyoyi da kuma rayuka. Bayan bayanin abin da aka haramta na ainihin tsokoki, shine mata kenan, li huquqid du'afa, saboda kare haƙoƙin masu rauni. Faƙala, sai Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna, ta hanyar haram, kan riba, kamar cin riba, wal ghasbi, ko kuma kwashe da sauran irin wannan. Illa an takuna tijaratan an hada an taradin minkum, sai dai in ya zama ta hanyar kasuwanci ne bisa yadda tsakaninku da junanku, domin kasuwanci Ta yadda ake yinsa. Ga abuna farashinsa kaza ne, ni kuma in zo in saya kaza, albarka har mu daidaita kowa, ni na gamsu na yadda da abin zan saye shi kaza, kai ma ka yadda za ka sayar mini. To idan aka yi canji a irin wannan, to babu maganan zalunci a ciki. To kada dukiyar wani ta shiga duk hannun wani in ba ta hanyar waɗannan yarda ɗin ba, ta hanyar kasuwanci. Shine an taradin minkum wa ɗibi nafsin, da kuma son rai ko kuma daɗin rai. Walakum an takuluwa, in ta wannan hanya ce ta halas, to ya halatta ku ci dukiyoyin junanku. Wa khussat tijara ko wa khassat tijara ta bidhikru na ghairiha, an keɓe kasuwanci banda waninsa, kaman kyauta da sadaka da wasiya, domin tasarrufi a cikin dukiyoyi ya fi gudana ta wajen kasuwanci. Amma halar akan same ta ta hanyoyi ne aƙalla guda huɗu. Ko dai ka yi kasuwanci na halas babu riba a ciki, to ka ci halal ɗinka. Ko ka yi sana'an hannu ka samu kuɗi, ko ka yi noma, ko ka gada, ko a baka kyauta, ko a baka sadaka, ko kuma wani ya yi wasiya a bawa ne kaza, duka da ya shiga ƙarƙashin kyauta ɗin. Idan ya fita ta waɗannan hanyoyin, to ya shiga haram kenan, Allah ya kiyaye. Wala taqtulu anfusakum, sannan Allah ya ce kada ku kashe kawunanku, birtikabi ma yu'addi ila halakiya, ta hanyar aikata abin da zai jawo halakar rayukan naku. Domin rai abu ne mai muhimmanci kuma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ko da ran kanka ne baka da iko ka halakar da ita da son zuciyarka. Ka bar Allah ɗin, shi ne ya sa mata ajali, shi ne kuma zai karɓi ran naka ran da ajalinsa ya shiga. Duk wanda ya gaggawa ya kashe kansa saboda wata damuwa, to ɗan wuta ne shi, Allah ya kiyaye. Ga hadisi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Abu Huraira rahimahullah ya ruwaito shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taradda min jabalin faqatala nafsa fa huwa fi nari jahannam yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada. Duk wanda ya hau dogon dutse ko wata bishiya ko wani ƙarfe, bara ne ko wani ya hau irin dogon ƙarfen nan, wai shi zai sako daga shi saboda wata damuwa, ko taɓin hankali ne ko dai wata damuwa, ya hau aka zuwa da ƙyar aka roƙe shi ya sauko. To idan mutum ya hau irin wannan ya sako ya faɗo, to haka za a masa irin wannan ƙarfin a cikin jahannam, ya yi ta hawa yana faɗowa a cikin wuta, kuma ba zai mutu ba a can. Haka zai yi ta yi har abada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in dutse mutum ya hau dogon dutse haka ya rikito daga can ya yi ta birgina har ya zo ƙasa ya rugurgu ya mutu, to haka za a masa dutse a cikin wuta, dutsen ma na wuta ne, a sa shi ya dinga hawa yana gangarowa har abada, haka zai dinga yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wanda ya sha guba, wasu sukan yi wannan garaje, sai mutum ya je ya sha fiya-fiya ko wani abu makamancin wannan, ya tsitsinka masa hanji ya mutu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sha wani abu, wata guba ya mutu a dalilinta, to Allah zai masa kogin wannan guba din a cikin jahannam, ya yi ta sha yana tsinka masa hanji, yana suma kuma ba zai mutu ba har abada, yana ta azabtar da kansa. Saboda haka mutum ya nisanci kashe kansa. Idan kuma mutum wani ƙarfe ne ya soyi kansa da shi, ko wuƙa ko wani abu, to shi ma za a ba shi wuƙa a cikin jahannam. Bayan ya mutu ɗin ya kashe kansa, jahannam zai tafi kai tsaye, kuma a ba shi wuƙa ya yi ta shakawa kansa, yana jin zafin kuma ba zai mutu ba, kuma haka zai dawwama har abada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lallai mutum ya guji duk wani abu da zai ya halakar da kansa. Kuma mutane suka yi suna yi saboda wai wani abin duniya, wani abin bakin ciki ko wani abu, wani kila akan yarinya ko wata akan wani miji da take so ta aura, wani kuma ko duniya ta masa daurin has ko wani abu makamancin wannan, ya zo ya ce gara ma ya tafi. Ka san lahirar yadda take ne? Mu ji zafin da muke yanzu, ya kabari zai zama.
Kabarin nan daidan jikinka ake tona, ko ina ƙasa ne. Inda aka tona, a zo a shirya itace, a munan Gombe kenan, shirya itace a sa ganye a mai da ƙasar da aka tonan gaba ɗaya, ƙila har da maƙwabtan wurin, saboda ko ta inanka ƙasa ce kawai. Zafin ba za a misalta shi ba. Yanzu ai ɗakunanmu ne, akwai windo, akwai ƙofa kaza, amma dole ka bar ɗakin ka fita waje saboda zafi yayi. In dai ba wuta, babu abin sanyaya ɗaki, waje za ka fita. To a kabari ta ina za ka fita? Babu maganan fita, balle kuma cikin wuta. Kuma Allah ne yake magana subhanahu wa ta'ala. Wallahi azabar da Allah ya shirya ba za a iya ta ba. Kuma mu dinga tadabburin ayoyin Qur'ani. Idan an fassara aya, ka sa ta a ƙwaƙwalwa ka kalla. Dubi abin da aka faɗa, dutse ne a cikin wuta, ka hau dutsen ya tukuna hawan za ka yi. In hannu ka manna ya narke, in ƙafa ka taka haka, ga zafi cikin zafi, kuma sai ka hau kuma ka gangaro a cikin wuta kuma kai ɗin ne kuma ba wani ba. Kuma babu ruwan sha, belle abinci, belle iska. Ba a she kuma zuwa yaushe ba, khalidan aka ce, mukhallada. Manzon Allah ne a sadiqul masduq. Saboda haka lallai mutane su shiga taitayinsu, su daina garajin yin wani abu da zai halakar da kawunansu a wannan rayuwa ɗin. Ko ba menene ya same ka, haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara maka, ka nemi sauƙi a wajensa subhanahu wata'ala. Lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mana. Wa idza hurrima 'alal insani an yusabbiba qatla nafsi, Allah ya ce idan an haramta mutum ya kashe kansa, fa nafsu ghairihi min babi aula, to ashe ya kashe waninsa kuma shine ma yafi muni kenan. Saboda kada wani ya kashe wani ta kowace hanya. Inna Allah, hakika Allah, kana ya kasance rahiman mai jin kai bikum gare ku, fi man'i lakum min zalik, wajen hana ku ku hana kawunan ku halaka kawunan ku ko ku ci dukiyoyin juna ba tare da ainihin son ranku ba. Wa Aqaba ala bayanil ahkam al maskura faqal, sai Allah ya biyo baya da wannan aya, Allah ramma zai karanta yanzu.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yaf'al dhalik, duk wanda ya aikata wannan abu da aka ambata na hane-hane, min qatlin nafsil muharrama, na kashe kansa wanda aka haramta masa, balle kuma kashe waninsa, udwanan saboda ƙetare iyaka, wa zulman da kuma zalunci, fa sawfa nuslihi nara, Allah ya ce to da sannu za mu shigar da shi wuta in ya mutu, ya tariku fiha, yi ta kodewa a cikinta har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala ya azabtar da bayinsa wanda suke saba masa.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah subhanahu wataala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna, in dai kun nisanci manya-manyan laifuka da ake hana ku, wa hiya ma warada alaiha wa'idun, sune dukkan laifukan da wani narko ya zo a kansu, kalqatli kaman kisa ɗin, wa zina ko zina, wa sariga da sata da sauransu. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa manya-manyan laifuka sun kai kusan 70 wanda Allah ya hana. To idan kun nesance su, nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah ya ce za mu yafe muku ƙananan laifukan ku da nesantar waɗannan manya ɗin. Wa nudkhilukum, kuma za mu shigar da ku mudkalan karima, mashiga mai karimci, ita ce aljanna. Allah ya sa muna cikin bayinsa da zai shigar aljanna.
Insha Allah za mu tsaya a aljannan nan ya fi mana, kuma Allah ya sa mu zama bayinsa da zai yafe a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Dama awa 1 za mu yi insha Allah. Za mu fara 4:30 daidai, mu ƙare 5:30 daidai insha Allah. Yau mun ɗan zo late ne saboda ranar farawa. Gobe insha Allah muna fata Allah ya ba mu iko mu zo daidai lokaci kuma mu yi wannan awa ɗin daidai. Allah ya sa mana albarka a ciki. Kuma 'yan uwa, Ƙur'ani ana karanta shi ne domin a yi aiki da shi, ba don mu ji kawai mu watse shi kenan ba, gobe ma mu ci. Ya zama kamar al'ada kenan. Abinda muka ji to mu yi ƙoƙari mu yi tadabburinsa a ƙwaƙwalenmu, mu yi ƙoƙarin aiwatar da abin da ya kamata kuma a aiwatar. Allah ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai cikin fassara waɗannan ayoyi, Allah ya ba mu ladan duka. Abinda muka faɗi bisa kuskure ko tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jiharmu da ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Matsalolin da ake fama da su na tsadar rayuwa a wannan ƙasa tamu, kai ma da duniya, mafi yawan ƙasashe suna fama da wannan abin. Ƙila ya samo asali tun maganan corona da aka yi, an dakatar da abubuwa da yawa, dole kafin a koma kamar da sai an ɗau shekaru. Saboda haka muna roƙon Allah ya yassare mana, ya yaye mana waɗannan wahalhalu. Kamar yadda muke roƙon shugabanninmu su ji tsoron Allah, su kalli talakawa, su sauwaƙa abubuwa, da wakilai, 'yan majalisu da sauransu. Kowa a inda ya riƙe ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya kamata a wannan wuri domin a samu sauƙi. Haka 'yan kasuwa su yi tsoron Allah, su yarda da riba 'yar daidai, su nemi albarka a wajen Allah, ba tara kuɗi ba, ba tara kuɗi na arziki ba, wadan zuci ita ce arziki. Innamal gina ginan nafs, laysal gina min kasratil ard, innamal gina ginan nafs. In dai kace zuciyarka ne sai ta ce ya ishe ta, ba zai ishe ta ba. Duk duniyar, don duniyar dukanta ma kaɗan ce, ba ta isa. An ce an yi hira da wani manyan cikin manyan masu kuɗin duniya, aka ce menene damuwarsa, sai ce ƙarancin jari ne yake damuwarsa, kuma bai san nawa ya mallaka. Ƙila ya fi so ya mamaye duk duniyar ne gaba ɗaya. Saboda haka, tsakani da Allah, halin da muke ciki a yanzu akwai son zuciya a ciki da yawa, akwai rashin tausayi. Kayan abincin nan wasu ana nan ana danƙare da su tun suna ara, kuma an iya fitar da su domin a gansu a fili su yi sauƙi, ana ta ninka price ɗin. So wannan shi ya saka al'umma cikin wahala, kuma in ba a koma ga Allah ba, aka ji tsoron Allah, aka daina irin wannan, to an dinga wahala kenan. Idan mun lura, noman kansa ba a yi shi kamar yadda aka saba yi ba saboda fitintinu da suke ta faru. To amma an zo amfanin an saye shi an ɓoye, wani ma har ya lalace a store. Wannan babu alkhairi a ciki kuma babu tausayi. Allah ya kiyaye. Wannan azumi da muka fara, ya Allah, muna roƙonka ka karɓa mana shi da dukkan ibadunmu da addu'o'inmu na alkhairi. Kuma duk alkhairin da kake ba bayinka cikin wannan wata na ‘yantarwa daga wuta zuwa aljanna, ya Allah, ka samu a ciki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.